Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa, ne haka na duka ne haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce. Duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin tsaro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ci irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar.
Dalla malama ba na abu na ke ba za ki sa kuɗi ki sai abu ba, sai dai kawai in mutum ya zo ya siya ki ɗauka ki shanye.
Yanzu ni tsakanina da ke ƙawata, dan na ɗauki kayan cajin ki na sha shine zai zama laifi? Kawai dan bani da kuɗi ba zan yi caji ba, kaina ba zai ɗau hayaƙi ba.
Ai dole in miki gori, ina kuɗin da samarin ki suke baki? Me yasa ba za ki sa ki siya da shi ba, sai in mutum ya siya nashi ki zo ki ɗauka?
Kin san fa ni da ke ba ma haka fa ni da ke ƙawata, bai kamata ki.
A a a a. Ai zi. Husna, tun a reception nake ta jin ihun ku, lafiya?
Wannan 'yan rainin wayan ce, sai mutum ya aje kayan cajin sa ta zo ta ɗauke ta shanye mai, ba san in dare yayi sai na sha nake iya bacci ba.
Zai haka aka yi?
Wai ɗan abu kawai in gaya maka, idan na ɗauki kayan cajin ta zan yi amfani da shi shine take ta mun gori. Ni in ban da kuɗi kenan ba zan yi amfani da kayan cajin ki ba, ba zan sha ba, ba zan ɗan samu hayaƙi a kaina.
Tana da kuɗi.
Haba, haba Husna, bai kamata ke haka ba. Wannan fa yar uwarki ce, akan kayan shaye-shaye kawai sai a ji kanku, bai kamata ba. Haba.
Ba ni da kuɗi.
Haba, akan wani abin shaye-shaye. Zi. Wannan.
Kai, gaskiya.
Je ki siya.
Na gode wallahi.
Ki siyo mana ki kawo mana.
Ni kuma ina na?
Godiya nake.
Haba Husna, to shikenan, ke ma barin baki dan 1000. Ke ma ki dan rage.
Godiya nake babban gaye.
Yawwa! To dan ba mu wancan mu dan taba ko ba haka ba. Naga kina ɓoye shi.
Wannan?
Ai na biya.
Ka ci sa'a wallahi dan ka bani.
Bari in tashi in tafi.
Aha! Ko ke mai yar gari.
Bari in tashi tunda kin hana ni.
Je ki kawo mana.
Ni dama zuwa nan dan samu ɗan na ganin hanya, dama kasuwa zan shiga, tunda kin hana ni bari in je in siyo.
Zi zi!
Eh, gaye.
Eh zi! Allah ya biya zi, je ki dawo.
Allah ya biya.
Za je ki dawo. Yawwa!
Kai kuma me tsakaninka da ita da zaka bata wani kuɗi?
A baya, a ba. Ai ba komai, na ga yar uwarki ce kuna tare ai. Ko ba haka ba?
To dan muna tare kuma ƙawata ce sai aka ce ka ɗau kuɗi ka bata? Ba na so, daga yau kar ka ƙara.
A to shikenan. Shikenan sai kai ki dawo.
To ko ta fita ne?
Ta fita. Ya za ta fita ta san za mu zo.
Kai ma dai yayi sai ka ce baka san halin da take ciki ba. To yanzu in wani uzuri ne ya fitar da ita waje fa, ka san ba wanda zai mata abu sai ta yi da kanta.
Uzuri. Amma dai koma menene dai ai bai kamata ta fita ba. Tunda dai ta san muna da tana da baki za mu zo ko? Bari in kira ta a waya.
To kira ta.
Kin ji? Wayar ta aka shi. Mu tafi kawai, ni ina ganin me za mu zauna mu jira tunda in ta dawo dole dai za ta ga miss call. In ya so in ta kira ni sai ki kira mu sai mu dawo.
Ni wallahi gaskiya ba inda zan je. Kawai mu jira ta, in kuma muka tafi ta dawo fa.
Mi ta zaman jira? Ya zan yi ba mu da zafi dole mu tsaya.
A'a, yaya Mahmud ku ne?
Wallahi mu ne.
Wallahi ina toilet ne ina yin wanka, to tun ina ciki ma na ji ana bubbuga ƙofa. Ashe ku ne ma.
Ai biki sani ba, tun ɗazu yake ta fama na cewa mu tafi, na ce wallahi ba inda za mu je, muna nan.
To, okay, za ki haɗa ni da ƙanwata kenan. To daɗinta dai jini na ce, biki sake haɗa mu ba.
Ai ko dai kan gaya mata.
So yanzu za mu iya magana ne ko mu shiga daga ciki ko mu yi a nan kawai?
A'a, za mu iya yi ma'ana.
Alright.
Haba Bilkisu, kin ga yadda kika rame kika lalace? Ki dinga sa zuciyarki haƙuri don Allah. Yayan ki fa ya faɗa min idan ya shiga matsala ke gaya mishi ya dinga tawakkali.
To ke me yasa ba za ki yi tawakkali ba ki bawa Allah komai har komai ya dawo daidai?
Duk na ji abin da ake faɗa, don na samu natsuwa. Kar ki manta, ina da magabata. Mijina ya sauya min. Na ɗauka mutumin kirki na aure, sai ya nuna min son zuciyarsa a fili. Ashe lalatacce ne, mai neman mata, da na fahimci yadda yake. Har na yanke shawarar rabuwa da shi. Sai na ga mun haihu, sai na ga 'yata ba za ta taɓa samun natsuwa da kwarjini ba, har in sai tana tare da mahaifanta. Don haka na haƙura na zauna, nake jiran fitowarsa daga gidan yari. Mun yi magana da mama. Sai take ce min lallai sai na haƙura na zauna na jira shi. Kar ki manta, ciwon ya mace na ya mace ne. Ita fa ya kamata ta nuna min komai ba komai ba ne. Ta kwantar min da hankali a halin da nake ciki a yanzu Isra. Yaya ka san yadda nake yin rayuwata tun farkon haihuwar Ummita. Ya nuna min baya son ta, babu yanda ban yi ba wajen shawo kan shi, amma abin ya gagara har yanzu akan magana ɗaya ake. Amma da yake Allah ba a zalimin bawansa ba ne, sai asirinsa ya tono. ‘Yan matan da ya lalata suka fara yin sintiri zuwa cikin gidan nan. Wasu sun mutu, wasu suna raye. Yanzu sanadiyar shi, mama da tun tana gidan yari.
Kinga, Bilkisu, na tabbata ba za ki tozarta ba. Kina da mu fa. Mijina ɗan uwanki ne, ni kuma matarsa ce. Za mu tsaya tsayin daka domin mu ƙwata miki haƙƙinki. Abin da ya shafe ki ai ya shafe mu. Kuma ni na ɗaukan miki alƙawari zan ɗaukan miki lauya na gwamnati. Rabin albashi na naki ne.
Allah sarki Yusra, na gode. San za ki iya min komai, amma ba za ki taɓa hana mutane su aibata min ya ba.
What? Bilkisu, kin san abin da ke faɗa kuwa?
Kwarai kuwa, na sani.
Bilkisu, ba ki da hankali ne wai? Me yake damun kwakwalwarki ne wai? Ban hana ki irin faɗa irin wannan maganganun ba. Babu tauhidi a cikin su. Ni fa na ma fara zargi ko da akwai wani abu da ke ɓoye mana ne.
Babu wani abu, yaya Mahmud. Duk ranar da na bijire, na ƙi bin umarnin mama, to wallahi ku sani za a kira Ummi ta shegiya. Ko kun ƙi ko kun so zai faru ko da ba na rayu.
Wait, Bilkisu, na san ke ba mahaukaciya ba ce, mace ce mai hankali. Amma abin tambayar anan, ta yaya za a yi yarinyar da aka haife ta da aure ta hanyar aure kuma a riƙa kiranta da shegiya?
Haba yaya, mu da muka zo mu kwantar mata da hankali cikin wannan tashin hankalin da take ciki. To yaya, koma me kake son ji a hankali zaka ji komai. Kamata ya yanzu mu rarrashe ta mu kwantar mata da hankali ba mu dinga yi mata faɗa ba. Haba Bilkisu, babu wani dalili da zai sa a kira Ummi ta shegiya. Tunda ke ce mahaifiyarta, kuma ke kika yi musu wannan bayanin. Kuma na san ke ba karamar yarinya ba ce da har zaki aibata yadda kika haifa da bakinki.
‘Yata ba shegiya ba ce. Ban taɓa yawon banza ba. Ban taɓa sanin ɗa namiji ba sai da na auri Nazifi. Kuma shi ma ya san wannan.
To me yasa ake zaton za a kira Ummita da shegiya?
Shashanci mana. In ba domin ko in ba shashanci baya Bilkisu za ta riƙa yin wasu abubuwa kamar wadda ma take kanta ya taɓu. Ina baki shawara, ya kamata ki riƙa amfani da hankalinki. Ki bar duk wani abu na shashanci ya bar kanki. Tunani mai kyau, wannan situation ɗin da kike ciki ba ƙaramin situation bane ba. Amma ki riƙa tunani da hankali. Idan muka dogara da Allah, Allah zai dafa mu.
Halin wauta shi ne ke.
Hello, Awalu. Don Allah ina son ganin ka, ya za a yi mu haɗu? Eh, ina gida yanzu. To shikenan, zan kira ka anjima.
Wai Ina kike tafiya da ina ne me ya faru kike haɗa kaya haka? Ya? Ina za ki je? Wato taurin kan nan naki ba za ki ji magana da ake gaya miki ba ko?
Haba Ummana, ya za a yi na bari sanadiyya ta aurenki ya mutu? Abba ya bani zaɓi guda biyu. Na ɗau ɗaya, ƙwara na tafi na bar gidan nan, kan sanadiyya ta ku samu matsala da shi.
Shikenan kin zaɓa ki tafi ki bar mahaifiyarki. Ko? Saboda za ki shiga duniya. Duniya ta fi miki mahaifiyarki da kike tare da ita ko?
Umma, kar ki zarge ni. Na fahimci zamana a cikin gidan nan zai ja miki matsala. Na fi son ki rayu da mahaifina cikin kwanciyar hankali. Kwara ki wa Abba biyayya ki samu aljannarki. Akan sanadiyya ta ku dinga samun damuwa.
Ke, ba fa inda zaki. Shi kansa zai kama ki ya jaki da ƙarfin tsiya ne fita da ke daga cikin gida? Don haka ki zaman ki ba inda zaki je.
Kuma ba ni da zaɓi, dole na aikata abin da kuke so. Na riga na ɓata wa kowa rai a gidan nan. Na riga na ɓata kaina, na ɓata rayuwata.
To ni na yafe miki, shi kuma fa abban naki.
Kuma ki neman min afuwa a wajensa.
Dan, amma ki aje kayan nan ba inda zaki. Ki ajiye su. In ya dawo zan mishi magana.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce.
Gaskiya Bilkisu na cikin damuwa sosai. Ya kamata mu shiga al'amuransu. In ba haka ba ne abin da nake tunani abin da ta faɗa zai iya faruwa fa.
To wani abin da nake so in sani, wai ina family ɗinta? Ya kamata a ce family ɗinta sun shiga cikin wannan abu.
Kaga fa Bilkisu ba ta da wani namiji wanda zai tsaya mata. In ba kai ba, kai ya kamata ka tsaya ka kwatan mata haƙƙinta a gurin mijinta.
Wani irin haƙƙi kuma za mu kwatan mata a gurin mijinta bayan mijinta, kar ki manta fa, yana gidan yari? Ai ina ganin da wanda zai karɓar mata haƙƙinta to mijinta ne.
To kaga, ai ba mutuwa ba fa. Yana nan da ransa. Ina mai tabbatar maka halin da Bilkisu take ciki idan ba mu ɗauki mataki ba za ta iya haukacewa ko kuma ta shiga duniya.
To yanzu menene abin da kike ganin za mu yi yanzu?
Kaga, ai mun san inda mijinta yake ko? Tunda yana gidan yari me zai hana mu je mu same shi? Ni fa ina son na san inda wannan 'yar uwar tasa take. Saboda kaga wancan haɗuwan da muka shi fa ya tseratar da mama.
To koma ina take zan kira ta faɗa mu. Dan Bilkisu ta san yadda za a yi.
Eh haka ne, ya kamata mu je. Kaga musamman ma ni zan fara zaman shari'a next week. Amma ba za mu shigar ba sai idan mun tabbatar ba za su karɓi buƙatan mu ba.
Oh, yawa Husna. Ban tambaye ki ba. Wai ya sha'anin ƙawar da take ne? Amma da Allah, waya take mana haka ne sai an yi nan sai ta yi nan. Yi?
Ina ruwa na, kun fi kusa kai da ita ai.
To ai ƙawar ki ce, kuma tana da kirki kuma na ga tana son ki.
To tana so na? Ni kake gaya ma cewan tana so na?
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ai ke ma kin san ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe, ke ce da hankalin Turawa. Ya ba ai. Ke san kin. Wayyo Allah. A'a, haba da Allah, haba Usi baby, ya kamata ki ɗaga, na ga ita take kiran ki, ki ɗauka ki ji dalili me ya faru.
Sai ka ɗauka tun da kai ake kira.
To.
Wanne ina jin ki? Gold nake so. Yauwa ƙawata, na gode, ina yin ki.
Allah sarki, ke kina nan kina mata abubuwa amma ga ta can tana nan tana ta abin nan ɗinki, ashe tana son ki.
Ina ruwanka, ƙawarka ce ko ƙawata?
Ƙawar mu ce. Sorry, ƙawar ki ce.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Dan da zuwa.
Yawa sannu. Kuna nan lafiya?
Ƙalau.
To ya gidan?
Amin lafiyan mu ƙalau.
To madalla.
Bari a ɗauko maka abinci.
A'a, ba zan ci abinci yanzu. Sai na yi wanka zan ci abinci.
To ai da ka ci abincin tukunna kafin ka yi wankan ko?
Ai abincin nan ko na yi wankan ma ba ciwuwa zai ba, har sai na ji Saƙon da na bari ya kuka yi da?
Ai na riga na gaya mata komai. Kuma shi ma yayanta da ya shigo na gaya mishi. Duk na musu bayanin ko menene ma.
Amma dai ba a kan a sauya min ra'ayi ba dai ko? Domin wannan matakin da na ɗauka ba wanda ya isa ya canja min shi. Don haka kirawo min ita in yi magana da ita yanzu.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
A'a. Abba, ka dawo ne?
Eh, na dawo.
Ya ban ga motar ka ba a waje, lafiya ne ko?
Motar na taho daga ofis zuwa gida ta ɗan samu matsala, amma bakanike yana can da ita.
Ayya, Allah ya kiyaye Abba. Amma ban ji daɗin haka ba. Ai da ka gaya mini sai yanzu in ɗauko ka.
A'a, to ai yanzu ba gashi na motsa jiki ba daga can zuwa nan.
Mu haka ne Abba, amma dai Abba wani motsa jiki. Kai da kullum sai ka yi fareti idan ka je ofis.
Ai wannan faretin ba kullum ake yin sa ba, yawanci sau ɗaya ma ake yi.
Umma, lafiya na ganki jikinki duk yayi sanyi kin yi shiru.
To.
Lafiyar talau, ba ta son a yi mata magana ‘yarta ne. Wannan ko ba zai faru a gidan nan ba.
Ai ka kai ma kanka ka san cewa ni ba fa na goyon bayanta.
Ki min shiru, ba na son ƙara jin bakinki a wannan maganar. Ki bar ni in yi abin da ya dace da ni.
To, ka yi haƙuri. Na san amma kuma ba daidai ba ne a ce mun kori yadda muka haifa a cikinmu. Duk da dai ta yi abin da bai kamata ba, duk da girman laifin da ta yi, ai bai kamata a ce mun kore ta ba fi sabilillahi. Kamata ya mu zauna mu dukufa mu tai mata addu'a. Allah ya yaye mata wannan abu da ya faru. Ka gani? Bai kamata a ce an yi irin wannan abun ba BBO. Kai da halinka da hankalinka da komai, kai mai doka ne fa. Kai mai koya mutane tarbiya ne. Tunda Allah ya kaddaro mana wannan ya za mu yi? Ka duba kuma ka ga shi kansa yaron fa da ya cikin yana fa kurkuku a rufe. Kuma har uwarsa ta rasu. Ai ya fi shi ma kansa yana cikin wata damuwa. Ba wai lalle kaɗai mu kaɗai ba ne muke cikin wannan halin. Ya kamata a tausaya a irin wannan.
Dakata da Allah Zulai, ni ban ci nanin ba nanin ba ta ci ni ba. Dalili na ku shine ba zan taɓa rainon yarinyar da ba halacci ne ya kawo ta gidan nan ba. Wannan shine dalilin da ya sa na ce in ba za ta kai yarinyar nan gidan reno ba, to lalle ne ta shirya ta tafi duk inda take so. Ke kuma da kanki inda goyon bayanki a cikin ina son in sani.
To, ni kan ba ruwana. Wannan babu hannuna a ciki. Ba ruwana da matsalar ita wannan ita ya shafa abin da duk aka ya faru ita ta jawo kanta. Don haka ni ba abin da ya shafe ni.
Yanzu ashe tun safe da na fita na bar gidan nan abin da na ce a yi ba a yi ba, sai yanzu na da za ki zo kina gaya min ƙauli da ba'adi a kan wannan maganar dai da na bari a yi min. Je ka fito min da yar uwar taka.
Abba, zan iya cewa wani abu akan wannan maganar?
Wannan in ma za ka ce wani abu ba zan iya sauraron ka ba yanzu sai ka je ka fito min da ita. An aiwatar da abin da nake so in aiwatar tukunna.
Kai wa Allah, ka haƙura ka bar maganan nan. Dan Allah dan Annabi ka rungumi ƙaddara. Dan Allah, me haƙuri. Kowa fa da ƙaddara da Allah yake ɗoro masa.
Samar shekara guda ina ta maganar a fitar mun da gurɓatacce yarinyar nan daga gidan nan, amma kullum sai ki dinga kawo min ƙauli da ba'adi. Me a zuciyarki ne Zulai?
Yaya, kai ne kake so ka saka ni amince da hukuncin da Abba ya yi? Bayan kuma ka san ba daidai ba ne? Ka san cewa wannan hukuncin bai dace ba kwata-kwata?
Kin ga Amira, kin kasa fahimta. Na tabbatar da hukuncin da Abba yake shirin yi ba daidai ba ne. Amma ki sani yanzu fa Abba baya saurara dukkan wata magana da za ta fito daga bakina. Umma tana ta nusar da shi illar abin da yake ƙoƙarin yayi. Amma ya kasa fahimta. Yanzu abin da ya sa muke so mu je da ke gurinsa, idan mun je ki fito da nadama ki ƙiri-ƙiri ya ganta a idonki. Insha Allah za mu yi nasara a kansa.
Idan kuma bai amince ba sai na fita na bar gidan kenan. Bayan a ƙwayar idon Umma na gani ba ta so na bar gidan nan kwata-kwata.
Har fa zuwa ne na gwada haɗa kayana zan tafi. Ta zo ta dinga min faɗa, ta ce bai dace ba, ta hana ni.
Kinga, babu wani abu da zai faru. Kawai abin da nake so da ke, idan mun je gabansa, duk hukuncin da ya yanke miki, ki masa godiya, ki ce kin gode, Allah ya saka da alkhairi abba. Ni kuma ni da umma za mu dage fur in ce ƴar uwata ba za ta bar gidan nan ba, ka yi haƙuri. Ita ma umma ta ce ƴarta ba ta, kin ga sai a samu maslaha, insha Allah zai amince. Kin ji?
In kuma bai amince ba shikenan tafiya zan yi.
Wai dan Allah ina yarinyar nan ta shiga ne kuma tun jiya ba ta ɗaga wayarta.
Ina ta kiran ki fa.
Ina tunanin fa su Abba ne suka dawo. Ki, anti ce.
Anti.
Hello anti.
Ke dan Allah ina kika shiga ne ba kya ɗaga waya kuma tun jiya?
Wallahi dare ne fa shi yasa na biya gidan su Zina kwana.
Oh, wato dan su mama sun yi tafiya shin kina ganin kin samu license na yawon banza da wofi ko? To ki dawo gida yanzu, ina jiran ki. Bana son jin wani excuse na banza.
Yanzu zan taho, ba zan daɗe ba.
Ya za ki dinga ƙarya da sunana? So kike sai wani abin ya faru an zo an riƙe ni?
In ban yi ƙarya da sunanki ba, da sunan wa zan yi? Kuma kin san ko kamawa ce da ke za su kama tun da na riga na ambaci sunanki. Dama wallahi ƙwalle nake da ke akan saurayina, na ga alaman sai wani shishshige mahabula kike yi. Kuma wallahi tallahi in na ji labarin soyayya tsakaninku sai na yi rashin mutunci.
Au zargi na ma kike da saurayinki? Yanzu duk alaƙa ta da ke ma har za ki iya zargina da cin amanarki?
Dama ko wata yadda ne a ƙawar bariki?
Na rasa ma me zan yi. Cin abincin zan yi ko
Ka sake kiranta mana.
Halin yarinyar nan ne yake ƙona min rai wallahi. Yarinya a ce ka kirawo ta ba za ta ɗaga ba. In ta ga miss call, ta zo ta ga miss call ba sai ta biyo ba, ba za ta biyo ba. Sai ka yi mata magana ta riƙa gaya maka wasu banzayen excuse nata.
Kaga yayi, ka yi haƙuri. Ka fi kowa sanin halin da Bilkisu take ciki. Dole sai ka yi mata uzuri.
Wani uzuri? Uzuri na nawa kuma? Saboda Allah, saboda Annabi, yarinyar nan gaba ɗaya ta bi ta wani, me zan ce, banzatar da mutane. Ya kamata a ce mun damu da ita, mun damu da damuwarta. Ya kamata a ce at least ita ma mu riƙa ganin feedback ɗinta na damuwar da muka shiga nata a dalilinta. Amma ba ruwanta yarinyar nan, harkokinta kawai take yi, ta banzatar da mu.
Ka san halin da take ciki. Mahaifiyarta ta tafi ta barta. Kuma ta kira ka, ka je gidan ka tabbatar da abin da take gaya maka ko? To me kuma kake so ta faɗa maka wanda ya wuce wannan yaya? Kar fa ka fara bani tsoro. Ka san da kai na dogara, idan halinka ya fara canza to a duniya nan ni ku da wa kake so in rabu in ji daɗi?
Wallahi Yusra na hasala ne wallahi. Yarinya ce ta ban haushi wallahi.
Ba fa rabuwa ta yi da kai ba. To wai ma ka tabbatar tana da kati a wayanta? Ina ta ga mijin da zai sa mata kati? Kuma kai da kake ta faman wannan faɗan ka taɓa sa mata kati?
Wannan ma uzuri ne da ya kamata a ce na kalla kuma ne mata uzuri. Hakan ya tabbatar min da cewar matar ta mace ce ta gari, domin kuwa kina damuwa da damuwar 'yan uwana. Na gode masoyiyata.
Kaga, ni fa baka bani amsan tambayan da na yi maka ba sai wani ziga ni kake yi.
Yadda kika ce haka za a yi.